بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها، وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها، فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها، فكذبوه فعقروها، فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها، ولا يخاف عقباها.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 22 ga watan shida, watan Jimada Thani, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin mai take da suna Suratu Shamsi. Yake Suratu Shamsi, summiyat hadhihi sura bi Surati Shamsi. An yi wa wannan sura suna da Suratu Shamsi. Liftitahiha bi qasamillahi bishamsil munirati المضيئة في قوله تعالى والشمس وضحاها. Saboda farawanta da rantsuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala, ko rantsuwar Allah da rana mai haske, fi qawlihi wash-shamsi wa duhaha, ya rantse da rana da kuma haskenta. Wa waradat tasmiyatuha fi qawli an-nabi sallallahu alaihi wa sallam li Mu'adh. Sunanta ya zo a cikin maganan Annabi ga Mu'azu radiyallahu anhu. Aturidu an takuna fattanan ya Mu'az? So kake ka zamo fitinanne, ma'ana mai fitinan jama'a, fitina janyo mutane su gudu da addini saboda kai. Idza ammamta, idan kai ammamta nasa, idan kai wa mutane libanci, faqra bishamsi wa duhaha. Saboda yana ɗebo can ciki.
Kuma mutanen nan kila da Allah wanda ake jan hankalinsu ne. Sannan kuma wannan hadisi ko wannan hadisi ba zai zama aya ce ko a'a zai zama wata hujja ce ta wasu mutane su dinga umartan a dinga kararraya sallah. Hasali ka kalli wanda ya umarnin ba jahilai ne ba. Masanin abun ne wanda aka saukar masa da abun shi ya sanya za a yi. Shi yasa malamai irin su Hamidul Faqih yana cewa umarnin nan da aka yi magana nisbi ne. Umarni da a rage nan nisbi ne. Nisbi ana jingina shi yadda aka ga annabi yayi shine nisbi. Shi kuma da irin wa'annan yake sallah. Duka sallah nan mutum ba zai yi ta yadda yake so ba, sai irin yadda annabi ya nuna a aikata. Saboda kana ya ce masa ga irin surorin da za a karanta. Ba a ce ko a ci gaba da ragewa ba ko a ci gaba da kaza ba, amma ta ce kwatankwacin irinsu. Ila akhir al-hadith akhrajahu al-Bukhari rahimahullah a lamban hadisi na 5755. Muslim kuwa ya fitar da hadisin hadisi na 1068. Haka.
Zai kasance kamar irin hadisin Hindu kenan. Zai kasance kamar irin hadisin Hindu kenan.
Hadisin Eh, kaman hadisin Hindu ne, khudhi ma yakfi.
Hindu kuziba.
Gaskiya ne, irin hadisin Hindu ne. Na mansubun nisba ne. Kusan hadisin Hindu ma kusan za a ce mufradi ne ba a yin ka'ida da shi. Shi ma wannan din haka. Surar Makkiya wa hiya 15 aya. Tana da aya 15. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban abun da take kira take koyarwa, kama qala ar-Razi rahimahullah, al-maqsud min hadhihi as-sura at-targhib fi at-ta'ati, kwadaitarwa wajen yin da'a, wat-tahdhiru da yin gargaɗi min al-ma'asi. Me ake ce mata ar-ragab at-tarhib menene? At-targhib wa at-tarhib kenan. At-targhib wa at-tarhib. Wa qad aqsama Allah ta'ala bi anwa'i makhluqatihi. A wannan sura dai haƙiƙa Allah ya rantse da wasu nau'una na halittunsa. Almustamilatu ala almanafi'i, wanda su karan kansu wa'annan nau'una sun tattaro amfanoni, sun tattara amfanoni al'azima liyata'ammala al-mukallaf fiha, don mai hankali ya yi tadabburi a kansu. La ranar nan a yi tadabburi a kan ranar nan, ita ce farko abin da aka rantse da shi. Tana da abubuwa wanda take kunshe da su. Kullum alherinta in ƙara bayyana ake, an san da shi, amma dai amfani da yau hatta ita ce ke tara mutane haske. Bayan samu a yi amfani da ita a tattaro wani ɗan haske a yi amfani da shi da daddare. Kafin ta dawo an zuƙe wani abu a ajiye, ainihin inda ya yi amfani da shi. To ba a magana haskawa da ta haska don neman abinci. Ba a magana abubuwan da take aikatawa a cikin rayuwa wanda Allah kawai ya san ire-iren amansu. Rayuwar shi mai rai da rayuwar tsire-tsire duka akan nunar da nau'unan 'ya'yan itatuwa. Wa yushkaru alaiha, ya gode wa Allah akan fa'idodi amfanin wannan rana. Ka duba ce maka jiya ne muke magana inda a ce maka a ce Kinkinau sayan haske za mu yi mu haska Kinkinau, hasken nawa za mu sha? Ai da kila ba mu da kuɗin sayan haske.
A dai mana irin wannan haske na rana, amma yadda kinkinau tamkar rana wanda mina sa'ab ma, to ka ɗauka an iya nawa za a kashe. Kuɗin mu nan za su ƙare, muna da buƙatar ci, muna buƙatar sha. Li'anna ma aqsama Allahu bihi, abubuwan nan da Allah ya rantse da shi, ya hasulu minhu waqa'un fil qalbi. Ya hasulu waqa'u, akwai tasiri, za a samu tasiri daga shi abun a zuci. Aka ce washamsi wa duhaha, dole ka sake adatun nazari. Daga kaman baka taɓa ganin rana ba. Yanzu da ake maganan nan shi, yau da yanzu tana waje, da mutum ya sake fita, in ya fita ya sake duba ta. A haka wanda karatun bai manta shi ba, da safe gobe sai ya sake duba ta. Zai ji kaman bai taɓa ganin ta ba. Tana aikata kaza, tana samar da kaza, tana samar da kaza. Farko ko haska ma da aka yi, ka tashi ka nemi abinci. Ba lokaci ne da za ka kwanta bacci ba, mai baka haske bai gaji ba, ga haske ya baka, kai kuma ka gaji da nema. Ka je ka koma ka kwanta bayan sallah asubahi. Illa mara rabo. Wanda ba shi da rabo a duniya, ba shi da rabo a lahira. Ba gani kana da abun sawa, kana da abun da zaka ci. Za a waye gari kana raye zaka ce na yi sakaci, ina yaro da na tara kaza, da yanzu ina da kaza, da yanzu ina da kaza, da yanzu ina da kaza. Gashi lokaci ya ƙare babu. Sannan kuma an je lahiran ma, ƙarshe ta duka abubuwan da ake aikatawa abubuwa ne kawai da'awa. Za'am. Wannan maganan malam kenan. Shi kuwa mai taliki ce faftada sura bil qasami bi sab'ati ashiya. Sura ta fara da rantsuwa abubuwa bakwai. Rantsuwa ne ya dinga yi, ya dinga yi abubuwa bakwai. Wasu na ƙaƙulan wajen 10. Min makhluqatillahi azza wa jalla, na halittun Allah. Dukkansu kowanne halitta da aka rantsa da shi abu ne da ya kamata a duba. Wa zakara min ahwaliha, ya kawo halayensu. To kuma haɗa da halayensu ai ko sa zama bakwai ɗin. Ma huwa dalilun ala badi'i sun illahi ta'ala, mai nuna kyawun halittan Allah, kaga sai koma rububiyya. Tunda rana, wata, wannan sama, ƙasa, ai tauhidin rububiyya ne. Halitta su shine wanda ya halitto sama, ya halicci ƙasa, yana azurtawa, yana shayarwa, yana kashewa, yana rayawa. Alladhi la yusharikuhu fihi ghayru, la yusharikuhu ghayruhu fihi. Wani Allah bai musharaka da shi. Aqsama Allahu bi hadhihi al-umur. Allah ya rantse da wa'annan abebe ala falahil insan, akan rabotan ɗan adam. Ya rantse, ya sake rantsewa, ya daɗa rantsewa, ya kuma ya ƙara, ya sake. Duka jawabin rantsuwar ainihin ɗan adam inda zai aikata wani aiki da ya sa shi tabbas da ya rabauta in ya cika sharuɗa. Wa najahuhu, da nasararsa, idza taqallaha, shine abu. In ya ji tsoron Allah. Taqawa shine mutum ya gyara zuciyarsa, ya tarbiyyantar da ransa, ya tsaya ya tsare ta. Wa ala shaqawatihi, kuma ya rantse bisa rashin rabautan ɗan adam, tsiyacewarsa, wa khusranihi, da taɓewarsa, idza tagha wa tamarrada, idan yi taurin kai. Duk wanda yi taurin kai wa Allah zai rasa rabo. Kai hasali ba mai taurin kai ga umarnin Allah ba ya rabauta. Ko taurin kai mutum yi wa shari'a, wannan aka ce ga yadda za ka zauna da shi, sai ka ƙi ka ci gaba da yin abin da kake so, malam za ka gani. Kana ma gani Abin da ya janyo baka gani ba wautarka ta sa har baka san kana cutuwa ba. An ce ka daina ƙarya, kai kuma kaga ƙarya sana'a ce, ita ce ke fidda kai, ka ci gaba da yin ƙarya, to za ka ci gaba da gani ko rayuwarka. An ce ka tsare amana, sai ka ƙi tsare amana. To ka kuwa wannan rashin tsare amananka kai kaɗai za ta shafa. Wanda kake gani ka ci amanarsa, kana iya cin amanarsa yau, gobe ka gan shi da kayan shi, kuma sannan yana bin ka bashi. Wancan abin da ka ci masa amana yana nan ana bin ka shi, kuma shi gobe yana nan. Wanda kake ganin zai karye in ka ci amanar nashi, yana nan bai karye ba. Ko a nan ya ishe ka. Maƙaryaci, maciyin amana, mu ji tsoron Allah akan wayannan abubuwa, mu yi gaskiya a rayuwarmu. Tun da menene duka wannan abun da ake magana amalul qulubi ne, ayyuka ne na zuciya. Taskiyatun nafsi hi isa malamai suka dinga littafai akan haka, suka dinga littattafai akan haka, suka dinga littattafai akan haka, suka fito suka yi bayani aiki biyu ne ba a karɓan a amalul jawarihi sai a amalul qulubi sun yi kyau. A amalul jawarihi rumfa ce, ba inda za ta hau sai da fandisho, sai da filoli. Rufi ne, ɗakin ne. Wannan sallah, wannan azumi, wannan zuwa ɗaurin aure, wannan zuwa kaza, idan a amalul qulubi ba su yi kyau ba, aikin banza kake. Sai dole ayyukanka da sarari. Ka daina tunda wannan ma da gani a fili daɗaɗa mutane kake so ka yi. Ka figa ka shiga nan, ka figa ka shiga nan, kana wahalar da kanka. Ka gyara tsakaninka da Allah. Sannan ka gyara tsakaninka da mutane yadda annabi ya ce, ba wayo za ka yi masa ba. In ka ɗauki kuɗi ka dinga wasu kana musu ƙarya, mai amfanin ƙarya ka? Yau da kana a amalul qulubi su ne, idan ba su yi kyau ba, Allah bai karɓan a amalul jawari. Su ne farko, in sun yi kyau wa'incan za su kyau, idan ba su yi kyau ba wancan ba za su kyau ba. Khusranahu idza taga, idan yayi taurin kai, taurin kai akan umarnin da Allah ya ce. Allah ya zana ma layi ga yadda za ka zauna da iyayenka, wannan uba ne, wannan uwa ce. Ya zana layi tsakaninka da matanka, ga yadda za ka zauna da su, ga haƙoƙinsu, ga haƙoƙin ‘ya'yanka a kanka, ga haƙoƙin matar kuma a kanta ita kuma, ga haƙoƙinka a kanta, ga haƙoƙinka kan ‘ya'yanka. Dole ka ba kowa haƙƙinsa. Amma kafin a yi magana wa'innan haƙoƙi, akwai haƙoƙin Allah a kanka, akwai haƙoƙin manzon Allah a kanka, akwai haƙoƙin addini a kanka. Ka ba wa kowanne mai haƙƙi haƙƙinsa, shi ma zai baka naka. Wata marrada ya yi taurin kai. Thumma zakara ta'ala qissata Thamud. Nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana labarin wata al'umma wai su Samudawa, qaumu Salih, ɗaliban Salihu ko mutanen Salihu, wanda aka turo annabin Allah Salihu zuwa gare su. Hina kazzabu rasulahum, inda suka ƙaryata manzonsu, suka ƙiyarda da abin da ya faɗi, sun ji shi da kunne suka ƙibinsa daga babuwa. Don a jika a ce eh haka yake, haka yake, a tashi a saɓa ma, wannan shine gaskatawa, shine ƙaryatawa. Ko kuma ma wannan kusan sifa ce ta munafunci. Don wani lokaci wanda tun farko ma ka san baya tare da kai, ni fa bana tare da kai, maganganun da kake ba su yi min ba, ni ina ganin ba daidai ba ne ba. Ko kuma ƙaramar martaba, ni ba zan iya ba, na san magana daidai ce amma ba zan iya yi ba. Kaga sai ka san yadda za ka zauna da shi. In yi ma ba za ka ji haushinsa ba. Amma ba wanda ya ce ya nuna ma yana tare da kai mi'a fil mi'a ko alfun fil alfi. Wa tagaw fil ardi, suka yi ɗagawa a bayan ƙasa.
Iyakar ɗagawa wa aqarun naqata. Suka kashe taguwa. Mu'jizata rasulihi, mu'jizan manzon su Salihu alaihi salatu wassalam. Wannan misalin kashe taguwa, kashe mu'jiza zai yi daidai idan aka ƙirƙiro aiki a san yadda za a kashe shi. Na shirya za a yi kaza, za a yi kaza, wani ya zo ya kafa angulu yadda ba za a yi shi ba aiki. Ya ce a yi in gani, a yi in gani. Saboda haka nan wannan aiki tun da ya dame shi, ya za a yi a kawar da wannan aiki? Duk hanyar da za a bi a kawar da shi, ta bi, ya ta bi, ya ta bi, ko da bai zama haka ba, ƙaribu min zalika. Tunda dai wannan gashi an bi ga taguwa an gani, yaya za a yi kaza ta dame su, ya za a yi a fasa maganan taguwan nan ta kau ta zama labari. Ai kuwa ta zama labari, sai suka zama tare labari. Da su da taguwan. Sun kashe ta, su masu mutu. Taguwa ta tafi, su ma sun zama labari. Yanzu a sai ake da su. Taguwa da mai taguwa a jinjina musu. Su kuma wanda suka kashe taguwa su la'antu ko a zuciya na la'anta su. Wama kana min amri hilakihim, da abubuwan da suka biyo baya na harkan halaka su. Wanda halakawan hilakihim alfadhi'i, tunda an musu irin wani mummunan halakarwa. Alladhi baqiya ibratan liman ya'tabiru, wanda ya wanzu wa'azi ya zauna yanzu ina nan wa'azi ne ga mai wa'azi, wanda ko mai wa'asto, wanda ko ya ɗauke shi tatsuniyoyin mutanen farko ne, shikenan. Wanda ya biris da shi, shi bai sa shi a cikin lissafi ba, wannan labarin wannan taguwa ya banza da labarin, ba ma ruwan shi da shi, shi ma haka. To da wannan an saukar da wannan labarin ne liyatadabbara man yatadabbaru, liyatazakkara man yatazakkaru. Kuma lamarin Annabi Salihu zai maimaito. Shi isa aka ɗauko aka kawo labarin wa al'umman Annabi Muhammad, to da wata halayya ce ta ɗan adam, mutum na ƙin a kawo masa wani abu da ba haka yake so ba. Yana da ma'aluf, wannan ma'alufinsa to ba zai bashi ba. Saboda haka nan wannan ma'alufin nasa baya so ya bashi, haka yake so a ci gaba da yinsa, kuma zai yi wannan abu da kowane irin tawili ya samu. Su abin da yasa suka fito abunsu a fili, suna tinƙaho da ƙarfi, kuma suna da gaskiya, su komai nasu a fili suke yinsa, sai dai ba wai gaskiya akan abin da suke mun ɓarnan ne za su yi ta ne a fili, ba ɓoye ɓoye. Bi annahu ta'ala la yakhafu aqibata ihlakihim, Allah baya tsoron halakansu, wata damirihim da dammara su bai tsoronta. Ai kasan yanzu akan shirya za a kashe wani, kafin a kashe shi sai an dinga lissafi, to kada wani fa ya gano. Idan wani ya gano wasu wani ne suka kashe wani, akwai sauran tsalle. Idan aka gano wanda wani nan yana da mabiya, mabiyan nan nasu kafin a kashe shi sai an ɗauki duk matakan da za a iya ɗauka a kansu. Wane yana da ƙarfin kaza, wane yana da kuɗi iri kaza, wane yana da magana iri kaza, wane na da hanya kaza, wane na da duk wani na kusa da shi. Sai an ɗauki mataki a kansa. Kila zai iya yiwuwa ɗan yadda ganye a nan, da yasa lokacin da aka ce an kashe wani ka ai saurin ɗaukan mataki. Biyu babu za a yi. Sai dai ya danganta dai da yanayin wa'inda abun ke hannunsu. Amma dai in dai shawara ce, in dai ba suna da wani abu da suka taka ba, to don an ce an kashe wani ai baka. A gano iya tsiyar. Shikenan sai a ɗauki, ba tsoro ne ba. Ya bashi tukuna a gano iya inda aka shiryo ɓarnan, to shikenan sai a ci gaba da ramawa in ana ramawa. Amma ana iya tashi za a rama ko a rana an riga an shirya ga yadda za a yi. An kashe wani, to fa kun sa akwai kaza, Kun san akwai kaza, kun san akwai kaza, kun san akwai kaza, eh, babu komai. In kaza suka taso ga yadda za a musu, in wani ya tashi da kaza ga yadda za a, wani da yan jama'an shi ga yadda za a yi masa, wani ma ga yadda za a yi masa, wani ma ga yadda za a yi masa. Duk ta inda aka bullo sai sun yi ihtiyata to kafin a kashe mutum. To sai dai in ana da wani ihtiyati na musamman, to shi kenan ana iya ya abin nan. Amma dai shawara, in dai lokacin duk inda aka kashe wani jami'i daga cikin zuwa, to ka ɗauki mataki da wuri. Domin kafin a kashe shi sai da aka shirya wanda aka shirya. To wannan ita ce suran. Ga ayoyin. Aya ta farko Allah ce wa shamsi wa duhaha. Ya rantse da rana, kaskon ranan ko ƙwaryan ranan da kuma hasken ranan, wa dawuha. Ya ce duk abun da Allah ya rantse da shi yana da abubuwa. Don ka dubi ranan nan da abun da take badawa, tana da fa'idodi mutanawwi'a. Allah kuma ya halicce su saboda mumine su amfana da su. Sai ka duba wanne irin amfanoni kake amfani da wannan rana, kada wannan ranar ta zo ta wuce baka amfana da komai ba. Sai sa ake so mutum ya yi muhasaba, ya yi musharaka da ransa tun daga dare. Ko ka yi musharaɗan yanzu in za ka kwanta a daren nan ya za a yi, da safe fisha ka yi musharaka a wannan wuni. Ka haɗa awa 24 ka duba su washe gari, yaya ka ce nasara? Kore ce ta yi nasara a kanka. Yaya makin ɗinka zai tashi? Ka samu 100% na da wuya. Sai dai ka samu makin ɗin da za ka samu. Yaya ka yi pass a makin ɗin ko kuwa ba ka yi ba? Amma idan misalin baka irin wannan muhasaba a wannan wuni da daren nan, to ɗan bambancin mutum da shanu, bambancin mutum da sa, tun da namiji na buga misali da shi, bai da yawa. Tunaninsa ya ci abinci, ya sa kaya, ya samu sauƙi a zirga-zirgansa, sannan ga mata. To sa ma haka ne. Wal qamari, Allah ya rantse da wata, idza talaha, lokacin da yake biyo bayanta. Wato ainihin da biyo bayanta. Me su zama guda biyu kenan. Talaha. Ai tabi'aha, ya biyo bayanta, shi watan kansa da ƙulla da i bayan ta faɗi. Tali'an inda gurubiha, inda ya fito fili yayin da ta faɗi, ko da rana yana nan ganin shi ne ba rayuwa. Haskenta ya danne, in ta fito babu sauran haske. Fanurul qamar la yadhharu illa idza gharibat ash-shamsu. Hasken wata bai bayyana sai ainihin rana ta faɗi ko ta ɓoye. Wannan hari Allah ya rantse da wuni idza jallaha, yayin da ainihin ya bayyana ta ko ta bayyana shi. Kaga shi ma wuni akwai wani abu a cikin wuni. Ba a yi wuni don hira ba. Ce gari na wayewa sai wurin mai koko. A sha koko a wasu wuraren, a wasu wuraren sai wurin mai shayi. Wasu wuraren sai wani ɗan dandali da za a je a zauna zuwa lokaci kaza. Da sassafe ake kama fara, in ji bahaushen asali. Rana ta yi ba ta kamuwa. Akan guda ɗaya sai ka ɓata kanka lokaci. Amma da sassafe ne suka ce ana kama ta da yawa. Ni dai wani abun ban san shi ba, tunda mu dai ba mu da fara. Da har ko kuma ba mu kula da ita ba ne ba uku. Amma dai Hausan mun san shi. Kuma annabi ya ce albarka na farkon wuni. Hai. Annabi ya roƙa farkon wuni daraja, ya roƙa masa albarka, kuma Allah ma ya sa albarkar. A aikace mu ganganu a kansa ba iyaka. Da sassafe ya tashi ya fatattako yarsa Fatima wanda yake ji da ita har gaban jama'a, yana cewa ainihin wanda duk ya cutar da Fatima ya cutar da ni.
Abin da ke ɓata mata yana ɓata min, abin da ya daɗaɗa mata na daɗaɗa min. Amma yana ta baccin safe. Ba ta baccin safe. Tashi yanzu ne ake rabon arziki. Arzikin duniya da arzikin lahira da sassafe ake raba shi. Rana ta yi an gama, hatta da rana akwai wani lokacin da aka ba da dama a ɗan kwanta, shi ana ce masa ƙailula. Ya danganta da yadda mutum ya tsara aikinsa. In aikin kansa ne zai iya yi. Don da aka ce maka aka ɗauki ɗan acaɓa ko mai provision, inda aka ce wajen 12 ta yi, ina ga ciniki kan yi kaɗan. Da kuma kan yi kaɗan, iyakaci dai mun battu kawai ake a lokacin. Zai iya wa wasu da dama a wannan lokacin ka ɗan koma ka ɗan sarara ka ɗan yi ɗan bacci ka yi abin da za ka yi. Ana ce maka an yi sallah azhar, lokaci ya karye, to lokacin kawai sai ka fito. Nahar idza jalla naharu, akwai abu da rana. Birtifa'ihi, da ɗagawansa, ai zaharat fihi, wannan ya bayyana a cikin. Wallaili idza yakshaha, Allah ya rantse da dare da kuma lulluɓe rana da yake. Yanzu muna dare, ina rana? Aba, dare ya wuce da ita. To da ranan da ya rantse da dare da aikin da dare yake na lulluɓarwa. Yugattiha bi zulmatihi, ya rufe ta da duhunsa. Wannan wa idza fi thalathati li mujarrad adh-dharfiyya, wuri ne kawai inda ya aikata kaza ɗin nan. Ai fala tufidu shartiyya, ba ta ba da fa'idan sharati. Fujaiyya ainihin wal amilu fiha fi'lul qasam. Was sama'i, Allah ya rantse da sama, wa ma banaha, da gininta, da abu sunadarin da aka haɗa aka gina sama. An haɗa, Allah kawai ya san yadda ya gina. Mun san yadda muke kankaran mu, mun san yadda muke gina laka saurayen mu, mun san yadda muke kabbunan mu, mun san yadda muke kaza. To sama ma an gina ta da abin da aka gina ta. Kai, ku saba wa yara su zauna wuri guda ɗaya, mai ɗan can. Ba wannan na hannunki ba, shi ki janyo shi ne ki zauna, ba an ce ne ki fita ba. Ya saba in ya zo masallaci cewar eh akwai wani abu, ke za ki nuna masa kalli can, kalli can. Wata rana da littafi zai zo. Was sama'i wa ma banaha. Wa bina'uha, ginin saman nan, awil quwwatu allati banatha, ko ƙarfin da gina sama. Yau ka dubi lokacin da ake yar gada can ta anguwan can, ga ta dab da ƙasa, ka dubi irin kayan aikin da aka zuba. Rodi kaman banza, siminti kaman wofi, yashi ma kawai kaman ɗan kaɗan ake zubawa. An yi abin yanzu sai ga ana wajen oh Allah sarki, kalli sama. Wannan gadon yaushe aka yi ta? Wata rana za ka tarar kila nan ya yi tudu, nan ya yi tudu, ta koma ƙasa. A yanzu sai da ai maganan a rusa ta. Ya iya wa lokacin ba mana. Amma in dai tafiya ta yi tafiya, wata rana sai an rusa ta. Ai wata aka rusa aka yi wannan. Wacce ba ta yi ba. A lokacin da aka yi wancan ɗin wani kai an fa an kasa kuɗi. Kai amma an sauƙaƙa wa jama'a, wani bi ta sama, wani bi ta ƙasa. Da ba da lokaci ta kai wannan gadon ba ta yi ba. A sake sa wata rana za zuwa ce wannan ma ba ta yi ba. Amma sama ba rana sake ta. Ba wata rana ka ji ana rugogi a sama ce za a jaddada saman nan. Kar ta faɗo, tana nan inda take. Fi'ilullahi. Haka ce ka kalla ka sake kalla, hal tara min futur, farji basara karratin wa marratin. Ka kalla ka sake kalla. Ka san akwai abu a sama na hisa Allah ya rantse da ita don tunanin mai koma sama. Mu yi imani da Allah. Amma yana shirya rantsuwa da abubuwa masu amfani, masu amfani. Wa hiya qudratullahi zalla.
Ta shida, wal ardi, ya rantse da ƙasa, wa ma tahaha, da abun da ya mulmula ta da shi. Da ha ko tahaha, shimfiɗa ta, ai basataha, ga ta nan tamkar wata shimfiɗa. Saboda girmanta ya kai girma, ba a ganin tudunta, kawai wani shimfiɗa ne gashi nan. Wa nafsin, Allah ya rantse da rai. Ita wannan rai al'amaratu bisu. Allawama, ai almutma'inna, wanda ba wanda ya san inda take. Ba wanda zai ce maka ga sinadarin da aka gina rai da shi. Rai ba zuciya ne ba. Zuciya kakan ga zuciyar dabba. Akan ɗauko ma wani tsoka ce wannan tsokan zuciyar kenan. Kana ma iya ba da kuɗi ce kai je wajen mahauta ka sayo min zuciyar rago. Amma ba za a ce maka ga kuɗi sayo min ran rago. Rai ba a ganin ta. Wani sinadari ne, hatta Yahudawa da yake su masu kula ne suka yi bincike a kan rai, suka yi bincike a kan rai, suka san ba wanda san inda take, aka ce a ƙure annabi. Yas'alunaka anir ruh. Sai ce musu qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ai kakule ma ba ku ba abin da aka ba ku na kakule kakule sai dan wannan rai harka ce ta Allah. Harka ce ta Allah, ba wanda isan haƙiƙanin yadda take, sai dai a ce ga alamarta. Idan mutum yana ci, yana sha, yana motsi, ina girma, ina menene, na shara ina da rai. Idan kuwa baya wa'ina ce ya mutu, in aka juya, aka juya ba tsira ce ya mutu. Ran ta fita, bai ta fita. To haka Allah ya rantse da wannan rai. Wannan rai tana da mahimmanci a tsaya ai karatunta na musamman da haɗarinta da menene ɗinta. Ana a'ada aduka nafsuka. Maƙiyin mai ƙinka ranka nan da take tsakanin jikinka, bai na jan baika. To Allah ya rantse da ita. Don haka akwai abu a rai. Bi ma'ana nufus wa ma sawwaha, da abin da ya halicce ta da shi. Mene ya halicce ta, me ya halicce ta, kuma shi san kayansa. Ana cewa haske ne, wane ne, wane ne, duk komai dai a gama. Tunda an ce yasaluna ka ne qul ruhu min amri rabbi. Daga nan wasu malamai suka ce haramun ne kai bincike a kare. Haram ne. Wasu suka ce ai an ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Nahnu nabhasu anil qalil. Bari mu yi binciken ɗan kaɗan ɗin, an ce an ba mu ɗan kaɗan, ai mu ƙaƙƙaƙula. Amma dai haka ake ƙarewa a kare, wallahu a'lam. Fil khilqati wa ma ɗin ai fil mawadi ath-thalatha masdariyya, ai aw bi ma'ana man wa ma sawwa, man sawwaha kenan, ai Allah. Aw ma ɗin tana nan gida take bi ma'ana sifatullahi almuta'alliqatu bi tilka al'a'mal aljalila, siffofin Allah waɗanda suka rataye da waɗannan ayyuka masu girma. Ainihin fa'alhamaha fujuraha wa taqawaha, ya sanar da ita mai kyau da mara kyau, ya sanar da ita lalacewanta, ɓacinta da kuma shiriwarta. In ta yi kaza ta watse, ta halaka, in ta yi kaza ta shirya, ta kintso. Ai bayyana laha tariqul khairi wash shar, ya nuna mata hanyoyin alheri da hanyoyin sharri. Wa akhara taqwa, ya jinkirtar da ainihin taqwa akan fujur, aka fara kawo fujuru akan taqwa. Ri'ayatan li ru'usil ayi, saboda ayoyin, saboda magana in aka gabatar da taqwa, ainihin fa alhamaha taqawaha fujuruha, kaga ba zai daɗi ba. Saboda ayi aka gabatar da fujuru akan taqwa da ru'usil ayi. Wa jawabul qasami, rantsuwoyi dai ga sunan. Yau ko rantsuwa da mutum ya ce maka wallahi tallahi ka sake kallon shi, wanne iri ne tukuna?
To amma Allah ya rantsa gashi nan ma 10 ko abubuwa bakwai da abin da suka kunsa sai su zama sha ɗin. Jawabin rantsuwa ce qad aflaha man zakka. Kenan babu wani abu da Allah ya rantsa kansa irin wannan rantsuwa, irin yadda ya rantsa kan a'malul qulubi. Tunda taskiya ayyuka ne na zukata. A'malul qulubi ita ce koli. Tabbas ya rabauta ainihin ya ce fa hudban minhu lam, ainihin falam yaqul laqad, ba cire ba, ka cire ainihin wannan din, kama huwa al-aslu, kamar yadda yake asali. Lam talzim min lamu, ba lamu din ba ta zama dole ba li tulil kalami, saboda dogon maganan da aka ɗauko. Man zakkaha ay tahharaha min adh-dhunubi, ya tsarkake ta daga zunubai. Taskiyatun nafsi, idan duk inda aka sa babin taskiyatun nafsi sai ka gyara zama. Ka zabo taskiya a me yake da suna a wannan littafi kusa-kusan nan amalul qulub. Ka dubi taskiyatun nafsi a igasa da baka karanta, ka dubi taskiyatun nufus a amalul qulubi, ka dubi taskiya in aka zo maka kan iksir ko madarijus salikina ko taskiyatun nafsi cikin muktasaru minhajil qasidin. Duk wanda aka ɗauko aka yi magana aka yi magana ya karasa inda za ka sa kanka, sai dai ana gama karatun da dama sai a gafala, wanda kuma bai kamata wannan gafalan ba. Wani yana cewa mutumin duk da ya san wuta haƙiƙanin azaba da wuta, ya san aljanna haƙiƙanin azaba rabota irin abin da aka tanada aljanna, ai wannan mutum bai taɓa samun wani lokaci bai wani abu ba. Duk lokutansa zai raya su, sai dai sanin sama-sama ne. Aya ta 10, wa qad khaba ya'ani khasira man dassaha, wanda ya turbudar da ita ainihin cikin zunubai. Yana kallon abun da yake kallo, yana sauraron abun da yake sauraro, yana faɗin abun da yake faɗi, yana cin abun da yake ci, yana sa abun da yake sawa, yana taɓa abubuwan da yake taɓa, ƙafarsa na kai shi inda take kai shi. Khaba hada, wanda ya taɓe wa'annan gaɓaɓɓa guda bakwai, wannan yayi asara. Akhfaha, ya lulluɓe ta bil ma'asiyati da sabo, ya zuba mata bola. Wa gamasaha fiha. Yau in ka je kila inda aka zuba bola, in ka kalla ka ga ƙazancin bola, rashin kin wurin, in ka duba ƙarshen taron ka haka take, haka take ran duk datti ne cikinta. Saƙon da mai yadda ka ga bolan nan, tsummo kara, kwanuka, ledoji, menene ƙazanta iri-iri, nau'in duk abun da ba a so sai a ɗiba kai shi bola. To haka zukata ko kuma rayuka a galabiyansu suke. Haka layuka mu suke. Shi yasa ka gani ba ma jin haushin an saba wa Allah. Idan muka zo wurin addinin Allah ba daɗi zama. Ya gani in ka shigo masallaci, Allah Allah mutum yake a ƙare. Allah Allah ake. Wanda ke da ɗan tsarkin zuciya shine za ka ga an tashi a kasa tafiya. Gobe ka gan shi da wuri. Amma za ga wasu a galabiya mafi yawancin mu yadda muke samuwa sai dai in an fara shigo dole, shi ma saboda za ce inawa ne, inawa ne, inawa ne. Saboda haka na ma'asiya wa gamasaha fiha, ya dulmuya ta cikin masako, wa asaluhu dassasaha, ya turbuɗe ta. Ubdilat sinu athaniya, aka canza sinun ɗin ta biyu a alifan, dassasaha aka ce dassaha takfifan. Wa zakara ta'ala fi ma ya'ti, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana cikin abun nan da yake zuwa ainihin ala tariqil misali.
Kwatankwacin biman dassa nafsahu wa khasira, wanda ya turbuɗe ransa ya kwataɓi, ya rasa duniyar tasa, kuma can labari ya tabbata ya rasa lahira. Walam yuzakkiha, bai tsarkake ta ba, bai tsaya ya tsarkake ta ba, ballantana yayi yadda za ta haɓaka, fa yufliha, balle ya rabauta. Fa qala kazzabat samudu bi tagawa. Ainihin samudawa sun ƙaryata rasulaha salihan alaihi salam bi ɗagawaha, sa dalilin taurin kansu. Wato yasa aka ce tushen menene sharri uku ne ko? Na farko girman kai, ba shi ne ɗagawa ba? Jan nan muke karanta su kwayan riƙe. Ɗagawa. Na biyu, hirso, kwaɗayi. Na uku, hassada. Za ka ce girman kai ke haifar da kafirci. Duk mai girman kai duk iki da ya zama kafiri. Tun farko ma kafiri ne, sai dai ba a fai ganewa ba. Tun da girman kai uniform ne na Allah. Mutum girman kai akan jama'a, girman kai akan kaza, girman kai akan sa uniform ne na Allah. Neman girmama shi kuma gyautan Allah ne. Wanda duk ja in ja da Allah da girman kai. Misalin a ɗauki misalin ala sabili misali, Allah ya ce a tsaya a gaishe shi, a ɗaga hannu, a sunkuya masa, a miƙe tsaye can, a tafi sujada. Sai mutum ce shi ma ya masa. Haka ga ja in ja ne a fili da Allah. Kuma an masa durƙuso ya ji daɗi. Ya ga yana son ya sa kayan Allah. Saboda haka nan saboda wannan su ma wayannan mai ɗauke su ba girman kai ne ba, ya kai su ga taurin kai, suka ga su ba za su bi mutum ɗaya ba. Basharan minna, mutum ne daga cikin mu, ya za a yi mu bi shi? Mu ma muna da hankali, mu ma muna da fasaha. Kusan mafi yawancin wanda suka kafita sun kafita ne saboda girman kai, ba mu yi mun kawo shaiɗan ba. Tunda shi ne asali. Amma ga dubi mutanen Annabi Musa, me kai su ga girman kai? Saboda Annabi Musa na ce kai kaza, a bar kaza bai da kyau, mu bi ta kaza, a tara ai kaza. Suka ce kai jama'a a taro ai kwamiti. Mutum ɗaya zai mallake mu? Ai kwamiti. A zauna a fitar da abin bauta guda ɗaya. Ya ce a Allah na neman shi, za a kawo tsarin da za a bi. Ya tafi kafi dawo, suka yi gaggawa, suka ce to ai shikenan muna iya fitarwa, in ya zo sai ya bi shi ma. Shi ma sai ya bi. Ka duba ka gani malam, muna fasa ne faɗa ƙungiyar mu, muna ta tafiya, ana ta wa'azi, ana ta samun cin nasara, mai karantarwa na kaza, kawai sai ga labari an kori shugaban. Me dalili? Yana kama karya, ina gaban kansa. Sai dai aji ya ce kaza, sai dai aji ya ce kaza. An zaunar da shi an ce ya daina, ya ƙi dainawa, kuma shi kafa kayan shi. Ɗagawa, ɗagawa. Dan adam mutakabbiri ne. To ga ɗan ƙaramin alaki, yara sai su taru su ce baba a zo a raba arzikin gidan nan, kai kaɗai kake wadaka yadda kake so a gidan. Kai kake wadaka. Yau ka ce a yi ɗaki a nan, jibi ka ce a rufe wannan, gata ka ce a yi kaza, yau ka ce mutane su je kaza, wannan ka ce masa ya je kaza, kai kaɗai haka. A raba dukiyar nan. Ga sunan la tu'addu wa la tuhsa. An faɗi wa attajirai, an faɗi wa malamai ma. Irin dai malaman wannan zamanin. Saboda girman kai. Asalin kafirci girman kai. Da kai da matarka sai ta ga ka ya za a yi kai kaɗai za ka dinga cewa ai. Kai fa in ba abun da kace ba, ba abun da yake daidai. Ikon Allah. Ka ɗauka ma na yi haka ba ni na kawo ke ba. Ke ce kika zo wajen ubana kika roƙa a baki, ko ni na je wajen ubanki na ce ainihin a bani ke.
Ko a fili aka zana aka yi ƙoro-ƙoro, dole ne abin da za a yi. Ni fa na je na ce a baya aka ce min kawo ka. Aka ce to yanzu ba za a baka ita ba sai ka ba da kaza. Shi ma Allah ce eh lallai kuwa ba za a baka ita ba sai ka ba da wani abu. Ga ma adadin kuɗi karanci. Karanci sai ka ba da kaza. Amma ita kuma sai ta yadda, in ba ta yadda ba sai inda ta tsayar da kai. Sadaki bai da adadi. To ita ba ta yadda ba kai sai an ba ta kaza. Shikenan ka shiga ka fita ka dunkulo ka kawo ka bayar, kuma gobe kuma mu zama mu da ni da ke daidai muke. A dai duba da kyau. Ko a hankalance balle a shar'ance. In ka ce za a yi kaza, ce a kaza ne fi dace. In ka ce za a yi kaza ko ce ka ce ka matsa ga abin da za a dafa, zai ce a bari a dafa maka shi, mu za mu dafa namu. Amma mu ba za mu ci wannan ba. In kuma ba haka ba a dinga faɗan da ba iyaka. Kai ba ka ma isa ba sai dai ka zauna a kicin ɗin har yamma, kai ma ba za ka fita ko ina ba, amma ba haka ba sai an dafa abin da ake so. To ya za a yi mu zauna lafiya? Ya za a yi mu zauna lafiya? Ya za a yi wani na jin son wani? Kana doka ana keta ta. Ya za a yi ka riƙe ‘ya'yanka irin yadda magabata kan riƙe ‘ya'yansu hannu biyu suna cin amanarka? Inda ba su cewa dole ka inda kanka za ka ce to ka kira ma ne ya ce wannan ka gani ‘ya'yana ne kaza kaza, wancan ‘ya'yana ne kaza kaza, wannan ‘ya'yana ne a samun su aure kaza, wannan a taimaka musu a yi musu aure kaza, sai ka ba da kaza ba komai gashi. Don a sama musu saboda su bi ka sai kaza, a su ba su bi ka ba. Kana iya sa yaro a makaranta ce bai son wannan makaranta ba ta yi ba, kuma ba karatu, kuma ma ga abin da ake a makarantar. Sau nawa za a tura yaro wurin sana'a sai ce ai wurin sana'a kiɗa ake sa musu, a ce sai ka ji kiɗan dole. Ko ya aike ka sayo kaza, nan ko shine baya son sana'a. Yanzu kaza ake so a yi, shi lallai ko baka shirya ba. Baka shirya ba. Sai a bakka. A ga iyakacin ƙarshen ka. Samudu sun ƙaryata manzonsu bi tagawaha ta dalilin taurin kansu, girman kansu, bi sababi tughyaniha. Hadha masalun darabahu Allah ta'ala. Wannan misali ne da Allah ya buga mana li bayani aqibatin nufusit taqiya. Bayanin aƙiban rayuka masu taurin kai. Kai mai taurin kai ne to ga aƙiban mai taurin kai. Ke mai taurin kai ce to ga aƙiban mai taurin kai. Wannan kuma ya rige naka sunnatullahi. Walan tajida li sunnatillahi tabdila wala tahwila. Ba ka samun canji a sunnan Allah, haka ya tsara haka yake tafiya. In ma baka gani ba za ka gani. Mai Bahaushe ya ce duniya ce ta ishe ka riga da wando. Ta wadace ka kai shakwara da jamfa da wandon har da takalmi da hula. Duniya ba za ta lankana ma darasi. Sai dai lokacin da ka darasin ba zai maka amfani ba. Da dama da za ka tsofaffi sun shiga wani hali. In ka bibiya tsofaffin da suka shiga wani hali, in ka bibiya asalin su ba kyau. Duk inda ka ga wata tsohuwa ta burkuce, duk inda ka ga wani tsoho ya burkuce yana cikin wata masifa ta jaraba, ka tambaye shi, wai an kam baba lokacin da kake ƙuruciya yaya kai? Ka biya masa buƙata ya baka labarin rayuwarsa. Sai ka je ta ba da, ya kuka rayu da kai da mahaifinka, ya ka rayu tsakaninka da Allah, me da me kake yi na alheri, me kake yi, me kake kaza, za ka tadda shi mai taurin kai ne. Yanzu ta haka ce ka yi tsallen ka inda kake zuwa, amma za ka gama tsallen. Kamar yadda kowa ma ya gama tsallen, kamar yadda mu'uza ne suka gama tsallen yanzu, ma an ce ka yi tsalle ba zai tsalle ba. Kila ya iya ka ce ni na kasa tsallen alhamdulillahi, amma kai baka san yadda za ka kare naka ba. Idin ba'atha ashqaha, lokacin da arsala wa asra ashqaha.
Yayin da marasa rabonsu wanda ifi su duka rashin rabo yayi yunkuri aka tura shi ya kufe kuma da zai tafi da sauri. Ana yin mitin kamar yadda aka yi mitin aka kashe Annabi Muhammad. Kamar yadda aka yi mitin ayo Annabi Ibrahim. Shi ma haka aka ce to yanzu a kashe wannan taguwan. Tunda shi dai su tabbatar ba zai iya komai ba. Inda bai da wasu mabiya da suka taka kara suka karya, ya ce to abun da ya zo ɗin a kashe shi a huta. Yaushe za a kawo ta taguwa ta shanye ruwa? Mu sai gobe. Wahalan ruwa ya yi wahala. Ana ba da labari amma labarin da zuwa ana ce mace ce ta sashi karuwar garin ce. Mace ce ta haɗa ta ce kai yanzu irin ku na gari. Irin ku na gari a waye gari a ce wai ba za mu sha ruwa ba sai rana rana. Irin ku na gari. Matsiyacin ku ya tashi shi a ba zai yi ba. Shi kenan kuwa suka kawar da taguwa, Allah ya kawar da su. Wasu muhu Ƙuddaru ko Ƙudaru Ibnu Salif ila aqarin naqa, zuwa ya soke wannan taguwa biridaha da yardan mutanen garin. Faqala lahum rasulullahi, kuma annabi ya ji, annabin Allah ya ji kishin kishin soke wannan taguwan, ya ji kishin kishin ɗin. Da taguwan nan kashe ta za a yi, yan kashe ta sai menene, yan kashe ya ce na qatallah, wannan taguwa ta Allah ce. Kamar yadda Abdul Muttalib ko ya ce wa Abraha, ɗaki na Allah ne. Na zo ya zo ya rusa ɗakin Allah. Sai ce ba maganan abin da ya kawo ka ya dame ni ba, ni ina da raƙuma na, ba raƙuma da ka kama. Yaran ka sun kore min raƙuma, a damin da raƙuma. Sai ka bani mamaki. Ga ka da kwarjini, ga ka jibgege, ainihin maimakon da ina girmama ka ina ɗaukaka ka za ka kare ɗakin gadon ka, girman ka, asalin ka, menene ɗin gaisa a raƙuma ne nawa. Ɗaki da mai shi. Ya sake dubin ɗaki da mai shi. To zan ga kuma hana ni rusa shi. Kai kuma ya da masa da raƙumansa. Aka waro raƙumansa aka ba shi. Ya koro raƙumansa ya zo gida. Ya tara ‘yan jama'a sai ce jama'a har nan ba ya faɗa da shi. Kar ku manta ƙasa kaza sun tare shi ya bi ta kansu. Ƙasa kaza sun tare shi ya bi ta kansu. Ƙasa kaza sun bi tare shi ya bi ta kansu. Yanzu abin da za a yi mu fita garin nan. Mutanen nan in ma suka rusa ɗakin suka gama za su bi mu guda guda suna mana bulalu. Ko su bi mu su kame ma. Ba mu san abin da ya same mu, mu fita garin. Kenan suka fita gari. Ya zo ya yi du'a'o'insa suka hau duwatsu suka shige cikin duwatsu. Ya kwata so ka dubi abin da Allah ya yi masa wanda kowa ya san shi. To haka wannan taguwa ma. Hada sunnatullahi duk mai taurin kai. Naqatallahi. Ai zaruha wa suqiyaha, ku rabu da ita da ruwanta da take sha. Ai shurbaha. Ai haddaha min ash-shurbi fi yawmiha. Wa kana laha yawmun wa lahum yawm. Ainihin tana da wuni suna da wuni. Fa kadzabuhu suka ƙaryata shi. Wata taguwa. Fi qawlihi dhalika anillahi almurattabi alaihi nuzulul azab. Wanda aka ɗoro saukan azaba in suka aikata bihi in khalafuhu idan suka saba to ko Allah bare basu ba. Haba ya faqaruha. Ai kuwa suka soke ta qataluha liyaslima lahum ma'u shirbiha don a bar musu ruwan ta shi masu zo su sha shi. Fadamdama alaihim Allah ko tabaraka wa ta'ala ya darkake su rabbuhum mahallicin su ya darkake su da azaba. Fa ahlakahum bi dhanbihim saboda wannan zunubi da suka yi saba fasawaha ya hada azaba da wanda da waɗanda suka gani da yarda su haka aka haɗa aka darkake su. To da wanda suka kashe ta tsirari ne.
Amma da azaba ta tashi sai da ta haɗa maza da mata. Manya da ƙanana, attajirai da talakawa, haka aka haɗe azaban gaba ɗaya. Don da ba samu wanda ya tashi ce abun da aka yi ba kyau, ai ka gaban da Annabi Salihu, ka gaban da wanda suka yi imani da shi. Ai addamdamatu alaihim, gurguza a kansu, ai amma bihim falam yuflit minhum ahadun. Ɗaya daga cikinsu bai sha ba. Wala ya khafu uqbaha, Allah kuma baya tsoron abin da zai biyo baya. Yanzu ana tunanin a kashe wata kabila ko a dammara su, ana tsoron kan duniya ta sai bata yadda ba. Sai an gama ɓata ta tukuna. Amma Allah baya jin tsoron abin da zai biyo baya. Wane mutum? Ai tabi'atiha kama takhafu al-muluk, kamar yadda sarakuna gina tsoron aqibata ma taf'aluhu, aqiban abin da suke aikatawa. Li'annahu ta'ala la yus'alu amma yaf'al. Ba mai tambayan abin da yayi. Wa hum yus'aluna, su ko za a tambaye su. Wa hadha tahdhirun liman ya'si Allah bil kufri. Wannan sura bakan damiya ce. Gargaɗi ne ga duk mai saba umarnin Allah. Ga duk mai taurin kai bil kufri da yin tawaye wa gairihi, hatta ka zunubin da bai kai kafirci ba. Fa inna Allah yuhlikuhu bihi. Allah na halaka shi ta dalilin wannan saɓon da yake yi. Wala yunjihi minhu shay, wani abu bai tseratar da shi daga gare shi. Ai ba zai yi mu ƙara ba, in muka ƙara kila ba mu san abin da za mu tara ba. Mu haƙura da ita. Allah ba mu ikon yin aiki. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.